Malamai na Allah masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ci gaba da Allah wadai tare da martani game da batancin da halakakkiya Deborah ta yi wa fiyin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan duk abubuwan da suka faru, daga ƙarshe Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi magana a inda ya tsine wa tsarin constitution, wanda ya ce shine matsalar mu, wanda matukar ba a gyara ba, ba za mu taɓa fita daga cikin matsala ba. Malam ya kafa hujja da cewar gashi kirikiri wani mutum ya zo jihar musulmai ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma dokar jihar ta tare da cewa ga hukuncinsa, amma kuma constitution ya bada wata dama wacce za ta iya rushe wannan doka din. Akan mimbari na Juma'a, Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya yi maganganu masu muhimmanci game da wannan batu. Kusan in ce wannan ɗaya ne daga cikin mafi tsadar bidiyon Malam Aminu Ibrahim Daurawa wanda ya burge ni, wanda ya nuna jarumtarsa da rashin tsoronsa da kishinsa ga addinin Musulunci. Allahu Akbar, Allah saka wa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da alkhairi. Kafin sanya muku bidiyon malam, ga sanarwa kamar haka. A yau ne muka danka cikan kuɗi ga wannan baiwar Allah wacce ta musulunta, wacce muka ce da ku ta fuskanci ƙalubale a cikin addinin Musulunci. Duk da kasancewar ba wai fa yanzu ne ta musulunta ba, a'a, ta dan jima da musulunta. To amma kuma dai tana fuskantar ƙalubale daga wasu daga cikin ƴaƴan Hausawa. Kasancewar suna fama da matsalolin rayuwa da ita da ƴaƴanta, abin da za su ci ma ya gagare su. Ga lokacin biyan haya yayi, an riga an ba su notice saboda ba su da kuɗi. Muka nema mata taimako a nan Alfurqan, kuma cikin taimakon Allah an samu kuɗi kimanin naira 50,000, wanda a baya mun zo mun nuna muku bidiyon lokacin da muka danka mata waɗannan kuɗaɗe. To da taimakon Allah sannan ku a yanzu haka cikon kuɗin sun kammala, domin kuwa a yau ne muka danka mata cikon naira 50,000 cash hannu da hannu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To kamar da na gaya muku, gashi muna tare da wannan 'yar uwa baiwar Allah wacce muka zo aka nema mata wannan taimako, kuma cikin taimakon Allah kamar da muka gabatar muku da bidiyo na farko, an samu tallafi, mun haɗa naira 50,000 mun danƙa mata, kuma tuni ta gabatar da wannan 50,000 ga ainihin wato ko mai gidan, wanda a yanzu haka muna cikin gidan mai gidan muna tare da shi. To yanzu cikin taimakon Allah yanzu gashi an sami cikon naira 50,000. Ga su mun zo gidan muna tare da mai gidan kamar da za a danƙa masa kuɗin a yanzu, cikon kuɗi zai ba mu wato ko takardar shaidar biyan wannan kuɗi. To kamar yadda muka sanar da ku wancan lokacin, ga abin da muka iya haɗawa, mun samu naira 30,000 daga aljihun muka cika 50,000, a 20 suka cike 50,000. To cikin ikon Allah an samu tallafi daga wasu hajiyoyi guda biyu. Hajiya ɗaya daga ƙasar Libya ta turo mana da naira 60,000 kai tsaye. Ta ce wannan naira 60,000 a biya wa wannan baiwar Allah naira 50,000 cikon kuɗin haya, a bata naira 10,000 ta ƙara akan jari. To sannan kuma ma wanda ga kuɗin da yanzu ma za mu danƙa mata, riƙe da hannunki yanzu nan. Ga su nan, ɗaga su mu gani. Wannan naira 50,000 ne kai tsaye da muka samu, ga su nan za ta ba mai gidan insha Allahu a yanzu. A miƙa masa kuɗin mu gani. Ba shi. Yawwa to, masha Allah. To yanzu mai gidan ya karɓi kuɗi, cikon kuɗi naira 50,000, kuma insha Allahu ta'ala za mu karɓi takarda ta biyan gida a yanzu insha Allahu ta'ala. Yanzu muna tare da mai gidan, gashi nan. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Na'am.
To kwanaki ta bani 50,000. Ta ban 50,000 ta ce in Allah da za a cika 50. Mu yi haƙuri.
Na'am.
To shine yanzu alhamdulillah an kawo 50,000, gashi cikon ragowa.
To alhamdulillah.
Kuɗin gidan haya 100,000 an biya.
Na'am. To Amin amin.
Gaskiya an biya, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya taimake mu.
Amin amin ya Allah. Amin ya rabbal alamin.
Allah ya taimaka.
To kun gani dai gashi yanzu an riga an biya kuɗi, kuma wannan ita ce takardar. Ga hoton takardar nan kuna gani ta biyan kuɗin gida naira 100,000. To yanzu ga naira 10,000 da wannan hajiya ta ba da ta ce a baki, karɓi mu gani. Yawwa. Daga su sama mu gani. To ga su nan naira 10,000 ne za ki ƙara za ki yi jari. To baya ga haka wata 'yar uwa tun kafin kuɗin su kammala ta turo naira 20,000. Ta turo 20,000 ta ce a haɗa a biya kuɗin wannan haya. To sakamakon an samu wannan kammalar kuɗi, muka ce to waccan 20,000 za mu yi amfani da ita da wasu kuɗaɗe da suka yi saura a wajen mu naira 30,000 ne za su tashi naira 50,000. Muna da mata guda biyu, dukansu masu marayu ne. Ta ɗaya saman tana da ɗaki guda biyu a cikin gidanta. An yi rabon gado wanda zan sa muku hoton bidiyon yanzu za ku gani. Wato saman ɗakin gaba ɗaya a fafe yake. Ɗakuna biyu ne gaba ɗaya. Wallahi ina gaya muku ruwan sama na da aka yi a jihar Kano shekaran jiya ne ko?
Na shekaran jiya da aka yi.
Yawwa, to wannan ruwan shekaran jiya a kansu ya ƙare gaba ɗaya ɗaki biyun. Ɗaki ɗaya na yara, ɗaki ɗaya nata. To amma gaba ɗaya ita da yaran ta tashi cikin hawaye ta kira ni tana kuka ta ce ga halin da suke ciki. To dole mun ce za mu je mu sai kwano, za mu sai katako. Dama ɗaya kiɗe yana da katako, ɗaya ne babu, za a rufa mata.
To sai ɗaya ita ma ina ji wadda na nuna muku bidiyon taran nan a wani shiri da muka gabatar muka kawo muku waɗannan bayan Allah, ita kuma ƙyaware ne za a gyaggyara mata. To shine muka ce za mu yi amfani da waɗancan kuɗaɗe da muka suke a hannunmu, za mu tasa za a yi wancan gyara. To sai dai waɗannan kuɗaɗe da suka yi saura ba za su ishe mu ba, tabbas muna buƙatar ƙari. Idan mun samu dama insha Allahu ta'ala za mu ainihin wato ko rufa wannan baiwar Allah a wato waɗannan ɗakuna. Sai dai yanzu da abin da ke hannunmu za mu yi ƙoƙarin gyara ɗaki ɗayan wanda kuma a ciki suke cunkosuwa da ita da yaran, shine kuma abin da ba a so, kasancewar na ce 'ya'yanta maza ne baligai, subhanallah. Kuma daga bisani waccan za mu je ita ma mu gyara mata ƙofofi. Ga waɗanda suke so su ƙara ba da tallafi domin taimakon waɗannan bayan Allah, suna iya sakawa cikin wannan asusu. Akawun na farko Jaiz Bank, Abubakar Zubair, 0004323691. Kana iya saka kuma a akawun ɗinmu na First Bank, shi ma sunan akawun ɗin Abubakar Zubairu, lambobin su ne kamar haka 2019 25 44 12. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa kowa da dubin alkhairi bisa taimakawar da kuke yi. To yanzu ke Malama Aisha zaki godiya ga waɗannan bayan Allah waɗanda suka ba da wannan tallafi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. To, ɗan uwa musulmi, na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya biya.
Amin.
Inda kuka biya mun buƙata na Allah Ubangiji ya biya muku nan ku.
Amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
To Allah Ubangiji ya kyauta. Yanzu kuma kai tsaye bari mu gabatar muku da huɗubar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wacce a cikinta ya caccaki constitution, ya Allah wadai da shi, ya tsine masa albarka saboda shine tushen matsalolinmu a ƙasar mu Najeriya. Sannan ya martani ga zagi da batanci da waccan halakakkiya ta yi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tanadin lahira. Allah ta'ala ya tabbatar mana da alkhairi, tsare mu da dukkan abin ki. Akwai abubuwa da suke ta faruwa a ƙasar nan shekara da shekaru akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko da yaushe lokaci bayan lokaci irin waɗannan abubuwa suna tasowa, a ce a wata jiha ko a wata ƙasa ko a wani yanki wani ya faɗi wata magana ko wani ya aikata wani aiki wanda ake ganin akwai cin zarafi da cin mutunci ga musulmi wajen taɓa Allah ko annabi ko alƙur'ani. Waɗannan abubuwan guda kuwa ba za su taɓa a wajen musulmi ba. Ina tabbatar muku duk lalacewar musulmi da ka taɓa annabi zai gyaru. In kana ga ya lalace, ya lalace, ya lalace, da an taɓa annabi gyaruwa yake yi. Kuma wannan arziki ne. In Allah ya maka arzikin san annabi, ya gama maka arziki. Shi yasa duk 'ya'yan nan namu ku ci gaba da jan su a jiki. Ko yaro yana shan ƙwaya, yana shan giya, yana iskanci a unguwa, yana daba, yana sare-sare, ku masu wa'azi ku dinga shirya musu bita da azumi kuna gayyata duk masu san annabi ne. Ku dinga jan su a jiki kuna yi musu nasiha da faɗakarwa. Ko ɗanka ya lalace kakka tsine masa, tunda ka haife shi a cikin musulunci, an masa suna irin na annabawa, to ka jawo shi a jiki, yana da ranarsa. So mu daina watsar da 'ya'yanmu saboda sun zama abin da suka zama, mu dinga shirya musu bita, dattijan unguwa su dinga gayyatar su a lokacin sallah ko lokaci bayan lokaci, in za a wuce an gansu a yi musu sallama, a jawo su a jiki. Irin waɗannan barin su suna tafiya hakan, to kuma an abu ya tashi yana cikin abin da ya kamata mu dinga sanin baiwar da Allah ya mana cewa al'ummar mu akwai alheri a cikinta. To muna fata kuma Allah ya ƙara mana son annabi da kusanci zuwa gare shi. Ko da yaushe irin wannan ya faru, aka samu wani ya faɗi wata magana, sai a ce musulmi sun ɗauki doka a hannu. Lalle ba daidai ba ne wani ya taɓa mana addini. Duk wanda ya taɓa mana addini ya fusata mu. Kuma kaso 90 cikin 100 na abubuwan da suke faruwa can ɗauki doka, wallahi ka bincika za ka ga an zagi annabin da gaske. Saboda yaran mu ba mahaukata ba ne, sun san zagi, sun san cin mutunci. Kuma abin da ya jawo ake ɗaukan doka a hannu, saboda babu dokar da ba ta hannun ba. Ɗazun da nake tambayan wani riƙaƙƙen lauya cewa a tarihin Najeriya kaf a shari'u da aka yi, an taɓa samun wata shari'a ƙwaya ɗaya tak wacce aka yi ta a Najeriya wani ya zagi annabi aka zartar masa da hukuncin kisa? Ya ce an taɓa yi sau ɗaya tak, amma ba a zartar da hukuncin ba. A jihar Kebbi an samu wani mutum wanda ya taɓa zagin annabi sallallahu alaihi wasallama, aka kai shi kotu, alƙali yanke masa hukuncin kisa, amma ba a zartar ba. Na ce domin mu ma wannan ya faru, mun kama mutum 11 a jihar Kano a wasu lokuta a baya waɗanda suka yi waƙoƙi na ƙazafi da ɓatanci ga annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda aka kai su kotu har da wani Abdul Inyas. A ƙarshe mutanen nan dai an sake su sun tafi. Kuma an samu wani shi ma wani mawaƙi daga baya wanda ya waƙoƙi na ɓatanci ya fafaɗi maganganu, shi ma aka kai shi kotu, a kotun ya fita.
Saboda wata tsiya aka yi a kotun Najeriya, shi wannan constitution ɗin Allah ya tsine masa albarka. Saboda in ba gyara shi aka ya dace da addininmu da al'adarmu ba, zai ta wahalar da mu. Akwai wani shashi guda uku a cikinsa masu ɓarnar tsiya. Dole ne 'yan majalisarmu nan gaba duk wanda za mu zaɓa in ya je nan shashin zai gyara. Shashi na farko shine duk wata doka da take ƙasa to ta constitution ta shafe ta. Duk wata doka, ko ta Allah ko ta annabi ko ta jiha ko ta local government, in dai an yi ta daga ƙasa in ta je sama, to a daidai wannan gurin constitution ya share ta. Constitution ɗin fa mutum ne ya yi shi, kuma ga matsala tana faruwa, ana yin constitution ne don ya ware maka matsalarka, ba don ya ƙara ma matsala ba. To mutum ya zagi annabi a jiharsa, dokar jiha ta ce a yanke masa hukuncin kisa. An je kotu da lauyoyi da komai, ya yadda ya yi zagin, alkali ya duba doka, shi alkali baya laifi, abin da ya gani a rubuce zai amfani da shi. An yi doka an ce a kashe wanda ya zagi annabi, an tabbatar da zagin a kotu, an yi hukuncin. To sai a ce kuma akwai damar shi da aka wa hukuncin ya ɗaga. To da ya ɗaga an wuce ta Kano, an wuce ta jiha, da an je ta sama, shi kuma a constitution sai ya ce yana da right, yana da right, yana da dama ya faɗi duk abin da yake so, constitution babu ruwansa. To wannan damar, wannan tsiyar da take sama sai ta sa a rushe wannan hukuncin, a ce ya tafiyarsa. Da an je high court, wane ne court of appeal, wane ne supreme court, to daga nan magana sai a rushe ta, saboda za su duba kuma su ma ba laifi suka yi ba, abinda aka rubuta ba a faɗi cewa annabi yana da daraja da in wani ya taɓa shi za a yi masa kaza ba, sai a rushe, sai a sake shi ya tafiyarsa. To kaga wannan shashin in ana son a daina ɗaukan doka a hannu to a rushe shi. Shi wannan littafin na mutane wanda mutane suka rubuta, ba Allah ba, ba manzansa ba, mutane suka rubuta don buƙatar su, to baya biyan buƙatar. In dan ya gyara ne baya gyaran, idan ya kawo zaman lafiya ne baya kawo zaman lafiya, idan ya taimake mu ne mu 'yan ƙasa baya taimakon mu. To kaga ya kamata 'yan majalisar mutum da su suke da ikon su gyara nan, suna gyara inda ya dace da buƙatar su. Kwanan nan ba an ce wanda duk zai hau mukami zai nemi takara, in yana kan mukami sai ya sauka ba? Shin ba a ɗauki wannan shashin an kai shi kotu an rushe shi ba? Saboda me? Saboda zai biya buƙatar su. To wani yana iya zuwa ɗan majalisa ya tashi ya ce ɓangaren da yake cewa in ka zagi annabi in ka zo kotun ƙasa ba kai laifi ba, to muna so wannan shashin a rushe shi, ya zama duk kotun ƙasa in ta yi mutum hukunci akan ya zagi annabi, don yana da mabiya sama da miliyan 100 a ƙasar. In an zage shi a ƙasa, to in an zo saman ma a tabbatar da zagin. In an kashe mutum sau ɗaya tak da sunan ya zagi annabi, wallahi mun daina kashe kowa akan hanya. Da an kama sai mu ce ku kai kotu, kotu za ta yanke. Amma mutane sun ji an ɗurawa annabi a shari'a, kuma sun je kotu an saki mutumin. Ta ƙaƙa za ka gamsar da su? Ko da za a samu kuskure fa, wallahi binciken da muka yi kaso 100 wanda ake cewa sun zagi annabi, 99 sun zagi annabin. Ɗaya in an samu kuskure ba wuce ɗaya. 99 sun zagi annabi. Kuma wani zagi ma kakka so ka ji. Wata kirista ta yi magana ta ce, ya ku kiristocin Najeriya, ku shirya fa in kun ɗauki addinin ku da wasa, musulmi su ɗauki nasu da wasa ba. Tun da muke zama da musulmi, kun taɓa jin wani ya zagi annabi Isa? Kun taɓa ji ko so ɗaya? To ya za ku dinga zagan musu annabi kuma kuna son ku zauna a ƙasarsu? In kuna son ku zagi annabi, ku koma can ƙasashen ku inda babu su. In ma mitin za ku yi ta a shari'a ba wanda ya ji. Amma ka zo arewa ko inda musulmi suke, kana kasuwanci a gurinmu, kana sana'a a gurinmu, kana karatu a gurinmu, kana zaune tare da mu, mun maka mutunci, baka ba mu gida a gurinka, mu mun baka gida, baka siyan mana da ƙasa, mun siyan maka, mun ɗauke ka, mun mutunta ka, kuma ka ɗauki abin da ya fi tsada a gurinmu ka zaga ka ce wai ba za a ɗau doka ba. In ma ba a hannu ba, in ma aka ake ɗaukan doka, wallahi za a ɗauka. Amma ga magani, magani: ku gyara tsarin mulkin da ya hana a kashe wanda ya zagi annabi. Daga yau ba wanda zai ƙara ɗaukan doka a hannunsa, don ya san gwamnati za ta zartar da wani hukuncin. Amma in za a dinga kama mutum ya zagi annabi, har Allah Allah yake a kai shi hannunku. In an kai shi hannunku sai ku ce ya fita, bai zagi kowa ba, bai laifi ba, right ɗinsa ne.
Damarsa ce, ikonsa ne zagi wanda yake so. Constitution ya ba shi dama. To in za ku yi ta wannan, to ba za a daina ɗaukan doka a hannu ba har abada. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقوموا لصلاتكم.
To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana lokacin da za a samu gyara a tsarin mulkin Najeriya. Ya Ubangiji Allah, kai mana maganin kowane azzalumi, kowane maƙiyin addinin musulunci, kowane mai raunin imani wanda yake cin sabalar addinin mu. Ya Ubangiji, ka taimaki musulunci da musulmai, ka karya kafirci da kafirai. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.